Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Wata malam, kun ɗauko fassara sai muka tsaye da ku.
To Malam Abdullahi, muna ƙoƙari ne mu ƙarfafa cewa lalle maganan manzon Allah cewa na bar muku abinda in kun yi riƙo da shi ba za ku ɓace a bayana ba. Wannan manzon Allah yana ba mu mafita ne cewa aƙidar mu da hukunce-hukuncenmu da kyawawan ɗabi'unmu da duk wani abu na addininmu da ya shafe mu, mu karɓo ga Alƙur'ani da kuma iyalan gidan shi.
Hakan.
Ba kawai mu riƙe Alƙur'ani mu aje Ahlul Baiti ba, ba kawai kuma mu riƙe Ahlul Baiti mu aje Alƙur'ani ba. Manzon Allah ya ce mu riƙe Alƙur'ani ne da iyalan gidansa.
Hakan.
Wannan hadisin Zaid ibn Arqam yake cewa a lokacin da Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sauka a ranar Juhfa, ya fuskanci mutane, kaga zai yi musu jawabi kenan.
Hakan.
Sai ya fara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma yayi yabo ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan yake cewa ban samu wani annabi ba face annabin da ya zo bayan shi yakan yi rabin rayuwar annabin da ya gabace shi. Sai yake cewa haƙiƙa ne an yi kusan a kira ni in karɓa. Wannan kaga manzon Allah yana ban kwana da mutane ne. Ya ce fama antum qa'iluna, me za ku faɗi? Saboda haka me za ku faɗi a kaina? Wato annabtakar da aka aiko ne na isar. Manzon Allah yana so kar ya bar gidan duniya sai al'ummar musulmi sun tabbatar da cewa lalle ka isar da saƙonka.
Haka ne, sannan kuma ya musu wasiya.
Sannan ya musu wasiya. Ƙalu suka ce nasahta, ka yi nasiha, wato ka isar. Manzon Allah yake ce musu ba za ku shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan Muhammad bawan shi ne manzon shi ne ba? Ba za ku shaida cewa haƙiƙa aljanna gaskiya ce ba? Ba za ku shaida cewa haƙiƙa wuta gaskiya ce akwai ta ba? Ba za ku shaida cewa in an mutu za a tashi ba? Qalu nashhad. Suka ce manzon Allah mun shaida da wannan.
Haka ne.
Kaga yanzu manzon Allah ya gama kammala musu tauhidi. Sai manzon Allah ya ɗora hannun shi akan ɗaya, ya ɗaga hannayen shi ya ɗora su akan ƙirjin shi, sannan yake cewa ni ma na shaida tare da ku. Wannan abin da kuka shaida a kai, ni ma na shaida a kan shi.
Haka ne.
Sun maƙala. Kaga yanzu sun gama tabbatar da sun shigo addinin musulunci. Amma ya za a yi su wanzo akan musuluncin manzon Allah 100%?
Haka ne.
Yanzu manzon Allah zai fara yi musu bayani. Kafin manzon Allah ya yi musu bayani, yana so ya jawo hankalinsu. Sai ya ce ala tasma'un, ba kwa sauraron me nake faɗi? Qalu na'am, suka ce lala manzon Allah muna sauraron ka.
Haka ne.
Sai ya ce fa inni faratukum ala al-hawdi, zan riga ku zuwa tafki gobe kiyama. Masu kallon mu su lura me yasa manzon Allah yake faɗin haka. Zan riga ku zuwa tafki wa antum wariduna ala al-hawdi. Bayan na isa a tafki din na tsaya na riga ku, sannan a wannan lokacin kuma za ku zo a wannan tafki din. Yake cewa faɗin shi ya fi abin da yake tsakanin Sana'a da Basara. Ga Sana'a gari ne a cikin Yaman, Basara gari ne a cikin Iraki.
Iraki.
Ya ce sannan akwai kofuka waɗanda adadinsu adadin taurari, kuma kofukan an yi su ne da zinari. Wanda yake nuna a nan gurin manzon Allah zai riga al'umma ne saboda al'umma in sun zo ya shayar da su. Sai ya ce fanzuru kaifa takhlifuni bithaqalaini.
Haka.
In kuna so ku sha wannan ruwa ɗin, ku yi kyakkyawar isa a gurina a bakin tafki, to ku kula ya za ku wakilce ni a cikin thaqalaini, za ku wakilce ni a cikin littafin Allah da iyalan gida. Dan Allah dan annabi. Ashe ba ma so mu je gobe kiyama bakin tafki manzon Allah ya ba mu ruwa mu sha. A lokacin muka je manzon Allah ya ce ya kuka yi da sakalaini, kaɗan ya tambaye mu kamar yadda ya zo a wasu hadisai, zan tambaye ku akan sakalaini. Wannan maganar ma tana nuna haka, cewa zan riga ku bakin tafki sannan za ku zo. Saboda haka Ku kula ya za ku halifanta, ya za ku wakilce ni a cikin thaqalaini. Wannan yana nuna muku tambayar ku zai yi
Akan abubuwa guda biyu da ya masu.
akan abubuwa guda biyu. Fanada munadin, sai mai kira ya kira, wa mathaqalani ya rasulullah, waɗanne thaqalani ne kake magana ya manzan Allah? Wannan yake nuna ma bayan da za a ce manzan Allah ya tafi ya bara ulma kara zubi bai nuna musu mafita ba. Wannan ya saba ma hankali. Duk mutumin da ya san kima da darajar manzan Allah, wanda har da aswaki da yanda za mu shiga bayi sai da ya koya mana, amma a ce da ya tashi abin da ya shafi tafiyar da al'umma da wa za a karɓi addinin shi, manzan Allah ya tafi bai bar kowa ba. Dan Allah dan annabi zai yi.
Da wasu sukan kawo ishkali ya ce fanzur kaifa takhlifuni, wai ma'ana khalifofi ya ku khalifance ni a bayana bisa waɗan ba su
Ya ba wai ba ana nufin su kula ba ne.
su shugaban, su shugabanci.
La la la, yanzu zai faɗi a Ibn Shahid iskalin su manzon Allah zai warware.
Na'am. Haka.
La mushkila. Me sai wani mai kira ya kira, me ma'anar thaqalain ya Rasulullah? Ya ce littafin Allah.
Cikin mutanen da ke gaban sakin.
Cikin gurin da suke gurin, wanda ya fahimci cewa babbar magana ce, akwai buƙatar manzon Allah ya gaya mana thaqalaini ɗin nan. Sai yake cewa littafin Allah ɗayan ɓangaren shi yana a hannunku, ɗayan ɓangaren yana a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Haka.
Fastamsiku bihi.
Mm.
Kaga riƙo yake so a yi,
Ba soyayya ba, kamar yadda wasu suke fassara.
ba soyayya ba, ba kuma wai ya za ku halifance ni, wato ya za ku yi riƙo da su manzon Allah yake nufi. Manzon Allah ya bayyana da kanshi, balantana wani ya ce muna aluga ga ma'anar shi.
Mm.
Ya ce fastamsiku bihi, ku yi riko da shi, la tadillu, ba za ku ɓace ba.
Mm.
Ya ce wal akhar, ɗayan sakalai ne ɗin shine tsatsona.
Eh.
Kuma ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya bani labari da alƙur'ani da tsatsona ba za su taɓa rabuwa ba.
Mm. Haka ne.
Duk lokacin da ka ga alƙur'ani za ka ga tsatsona.
Eh.
Ya ce har su tarar da ni a bakin tafki, wannan tafkin da zan riga ku in tsaya, sannan ku kuma ku shigo. Yake cewa alƙur'ani da littafin ba za su taɓa rabuwa ba har su tarar da ni a bakin wannan tafki ɗin.
Mm.
Wasu altu zalika lakuma rabbi, na roƙi Allah akan wannan kuma ya bani.
Mm.
Yanzu gashi nan zai faɗi, fala tuqaddimuhuma, kada ku shiga gabansu, fata haliku, sai ku halaka.
Mm. Haka ne.
Dan Allah wannan yana nufin soyayya.
Mm. Haka ne.
Wala tuqassiru anhuma, kar ku bari su wuce ku, fata haliku, sai ku halaka.
Eh. Sai muku nisa.
Me ake so?
Mm.
Ku kasance tare da su, ba ku shiga gaban su ba, ba su zo su ce muku ga sunnar manzon Allah ba, a ce ai wane ya ce ga sunnar manzon Allah ba. Kar ku shiga gaban su. Sannan kar su zo su yi muku bayani ku yi nisa ku ce a wala akwai matsala in muka yi riko da su. Lala, me kuke ake buƙata? Ku kasance tare da su, la gaba wala ku bari su wuce ku.
Nuku.
Wala tu'allimuhum, kuma kar ku yi ƙoƙarin wai ku ce za ku sanar da su addini, fa innahum a'lamu minkum, sun fi ku sanin addini.
Haka. Mm.
Kar ku ce wai za ku koya musu addini, sun fi ku sanin addini din.
Haka. Mm.
Summa akhadha bi yadi Ali, saboda manzon Allah ya nuna musu sakalai ne na farko, ɗaya daga cikin misdaki ɗin tsatson shi shine Ali alaihi salam.
Mm. Eh. Haka.
Sai ya riƙe hannun Ali ya ce man kuntu aula bihi min nafsi fa aliyun waliyahu, har zuwa ƙarshen
Mm. Hadisi ne.
Wannan yana ƙarfafa cewa manzon Allah ba soyayya yake so a yi ba, wa illa soyayya ina maganar cewa kada ku shiga gaban su ku halaka, kada ku bari su wuce ku ku halaka, kada ku yi ƙoƙarin sanar da su, saboda sun fi ku sanin addini ɗin.
Mm. Kada ku bari su. Mm.
Tare da Alƙur'ani suke. Ƙur'ani tibyanun li kulli shay'in ne, haka ahlul baiti tibyanun li kulli shay'in ne.
Haka.
Wani malamin sunna ya faɗi wannan magana. Al-Mu'jamul Kabir, marubucin littafin Sulaiman ibn Ahmad ibn Ayyub Abul Qasim At-Tabarani, bugun Maktabatul Ulum wal Hikam, Musil, ɗaba'a ta uku, shekara ta 1404, wanda ya daidai da 1983, ta haƙiƙin Hamdi ibn Abdulmajid As-Salafi.
Mm. Ba za a haska abin nan.
Littafin yana da juzi'i 20 ne, juzi'i na 5, shafi na 166. Wannan hadisin yana ƙara nuna muna ma in tamassaktum bihi ɗin da manzon Allah ya ce lan tadillu ba'di, yana maganar a yi riƙo, kuma riƙon kar ku shiga gabansu, Kar ku bari su wuce ku, kuma kada ku yi ƙoƙarin ilmantar da su, sun fi ku sanin addini.
Haka. Mm. Ama. Mm. Haka ne.
Kuma manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha.
Ma'ana za mu iya cewa kai tsaye wannan wahayi ne.
Wannan wahayi ne.
Haka ne.
Wannan yasa kuma Imam Ali ya sha gaya ma al'umma, kada ku kuskura ku bar ahlul baiti. Ba Imam Ali ya riƙe wannan kuma ya gaya ma al'umma.
Haka ne.
A haska muna ibarar shi. Ga ibarar nan da bulan rubutu yake cewa unzuru ahla baiti nabiyyikum falzamu samtahum wattabi'u atharahum falan yukhrijukum min huda walam yu'idukum fi rada fa in labadu falbadu wa in nahadu fanhadu wala tasbiquhum fatadillu wala tata'akhkharu anhum fatahliku.
Subhanallah.
Imam Ali alaihi salam yake cewa madubinku ku sanya shi ya zama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Falzamu samtahum, ku lizimci hanyarsu. Imam Ali bai ce ku so su ba, ku lizimci hanyarsu. Wattabi'u atharahum, ku bi su sau da ƙafa. Falan yukhrijukum min huda, ku sani ba za su taɓa fitar da ku daga shari'a ba, ba za su taɓa ɗora ku akan abin da yake ɓata ba.
Haka ne.
Walam yu'idukum fir rada, ba za su mai da ku a halakar da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ciro ku daga ita ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Bayan da za a yi manzon Allah ya san wai za su mai da mutane a halaka, wai ya ce a bi su.
Gaskiya ne.
Imam Ali yake cewa manzon Allah yana ba ku sani ahlul baiti ba za su taɓa mai da ku a cikin halaka ba. Fa illa badu, saboda haka in suka zauna falbadu, kuma ku zauna.
Eh.
Idan aka yi wani abu kuka ji sun yi shiru ba su yi magana ba, ko ba su ɗauki mataki ba, kuma ku yi shiru.
Haka ne.
Fala tuqaddimu anhum fatahliku wa in nahadu fanhadu. Lokacin da suka tashi suka yi magana, a lokacin ku yi magana. Wala tasbiquhum, kada ku riga su. Kada suna tsaye kuna zaune, kada suna zaune kuna tsaye.
Bilaks.
Fatadhillu, sai ku ɓace.
Subhanallah.
Wala tata'akharu anhum, a lokacin da suka zauna kuma kar ku yi jinkiri gurin zaunawa. Suna zaunawa ku zauna, suna tashi ku tashi. Idan kuka yi jinkiri fatahliku, sai ku halaka.
Haka ne. Wannan dai ma'ana ce wacce take nuna a yi riƙo da su.
Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, duk wannan Imam Ali a kaddara mu ba mu gane ba. Imam Ali bai fahimci me manzon Allah yake nufi ba.
Haka. Da dai abin da aka yi amfani da shi an sun zauna ku zauna, ma'ana abin da suka aikata dai ya aikata ke.
Kaga ana so a ce duk abin da suka yi ku aikata abin da su abi su sau da kafa.
A bi su sau da ƙafa. Wannan kinaya ce aka kawo, in sun zauna a zauna.
Kinaya ce cewa kada kuskure ku yi wani abu wanda ba ahlul baita a ciki. Kuma abin da manzon Allah ya faɗi, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu.
Haka.
Menene matsala? Wannan yasa kuka ga da'iman wa abadan muna ahlul baiti, ahlul baiti. Wasu suna wai ku kullum ahlul baiti, dole mu faɗi. Saboda manzon Allah shi ya faɗi.
Saboda umarni ne. A bi su sau da ƙafa.
Manzon Allah ya ce a bi su sau da kafa. Me matsala a tuna ma mutane ko da sun sani ko lalle ku sani manzon Allah ya ce a bi su sau da kafa.
Haka ne.
Kuna bi?
Babu matsala don an tunatar da mutane.
Wannan ya zo ne a sharhu Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid, wanda yake a sunan shi Abdulhamid ibn Hibatullah, wafatinsa shekara ta 656, ta hakiki Ibrahim Muhammad Abul Fadl, bugu na farko shekara ta 1404, jizi'i na biyar na 15 afuwan, shafi na 7.
Haka.
Waɗannan abubuwan suna ƙarfafa cewa lallai manzon Allah ma in tamassaktum da sauran ƙara'in suna nuna manzon Allah yana nufin abi ahlul baiti ne. Ba wai yana magana soyayya ba ne, balantana mutum ya ce mana yana son ahlul baiti. La la la, kana bin su, in kana bin su tuba laka. Ba ka bi, akwai buƙatar ka tambayi kanka me yasa. Ba wanda ya ce ka zama ɗan shi'a. Kamar na faɗi, hadafina a wannan bahasin ni ba na so wani ya zama ɗan shi'a ba ne, kuma ba mujamala nake yi ba, ba ma aiki na ba ne. Manzan Allah ma an gaya mishi menene? Innama anta mudhakkir,
Haka.
tunatarwa ne aikinka. So hadafina ni ba shi ne yana cewa wani ya zai, ba ina cewa wai mutum ya zama ɗan shi'a, lala, ka ƙyale yan shi a gefe.
Faman sha'a falyu'min, faman sha'a fal.
Yanzu kai kana riko da su ko ba ka yi? Kana riko, alhamdulillah. Ba ka yi, ka nema makanka mafita. Kiyama Allah zai tambaye ka, manzon Allah zai tambaye ka. Daga cikin malaman sunnar da suke nuna cewa lalle yana nufin abi ahlul baiti, banda waɗannan hadisan, akwai malaman da suka yi ta'aliki akai, a haska mana ibarar shi.
Na'am.
Yake cewa wa fi qawlihi la tataqaddamuhuma fatahliku wala tuqassiru anhuma fatahliku wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum dalilun ala anna man ta'ahhala minhum lil maratib al ulya wal waza'if ad-diniyya kana muqaddaman ala ghairihi. Wannan malamin sunna wanda ya rubuta littafin shi ne saboda ya samar da wutattaki masu ƙona shi'a da shi'anci.
To.
Wannan abin da ya sayi littafin shi. Yake cewa wannan maganar manzon Allah cewa kada ku shiga gaban Alkur'ani da ahlul baiti ku halaka.
Subhanallah. Eh.
Kada ku ya zama kun yi tsaya ahlul baiti sun wuce ku ku halaka.
Eh.
Kada ku yi ƙoƙarin sanar da su saboda sun fi ku sani.
Eh.
Yace wannan yana nuna idan aka samu wani a cikin ahlul baiti wanda yake a dunkulen malami ne na addini, shine abin gabatarwa akan wani.
Ba a samu ba.
Ai ba zai yi ba a samu ba. Nan gaba zai faɗi cewa ba zai yi ba.
Na'am.
Ra'ayin shi shine bayan da za a yi matuƙar akwai alkur'ani to akwai malami a cikin ahlul baiti.
Hakan.
Ya faɗi. Saboda haka akwai buƙatar aƙidarka. Idan ga ta ahlul baiti, me yasa ka gabatar da ta wani akan su? Fiqihunka, me yasa fiqihunka ba na ahlul baiti ba ne?
Hakan.
Ahkam akhlaq ɗinka, me yasa ba na ahlul baiti ba ne? Ni ba ina cewa wai dole ka karɓi namu ba, lala, ka je ka nemi na ahlul baiti da kanka mana, la mushkila.
Da aƙalla
Almuhimmu ka yi riko da ahlul baitin da in Allah ya tambaye ka za ka ce ma manzan Allah na bi.
Manzon Allah ya ce.
Ya kuka wakilce ni a cikin su? Ya ce manzan Allah ga yanda na wakilce su. Ina fatan wannan abin za a karɓa mini. Wannan wani malami ne. As-sawa'iqul muhriqa ala ahli ar-rafd wad-dalal waz-zandiqa. Kaga sunan littafin shi, suwa yake so ya ƙone? Yan shi'a da ahal menene da ma'abuta dalala da zandaka.
Subhanallah.
Marubucin littafin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Haythami, mu'assasar Risala, Beirut, bugu na farko shekara ta 1997, ta hakikin Abdurrahman ibn Abdullah at-Turki da Kamil Muhammad.
Tara.
Littafin yana da juzu'i biyu, juzu'i na biyu shafi na 654. Ibn Shahid daga cikin abin da yake ƙarfafa cewa lalle manzon Allah ba wai maganar soyayya yake yi ba, yana maganar abi ahlul bait ne, kuma rashin bin su halaka ne.
Eh.
Akwai hadisin da ya zo mai namba 3312 yake cewa sami'tu Aba Dharr yaqul wa huwa akhidhun bi babil Ka'aba ayyuhan nas man arafani fa ana man araftum wa man ankarani fa ana Abu Dharr. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul mathalu ahli baiti mathalu safinati Nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Hadha hadithun sahihun ala shart Muslim wa lam yukhrijahu ko kuma wa lam yukhrijuhu. Ta'liq adh-Dhahabi fi at-talkhis mufaddal kharraja lahu at-Tirmidhi faqad da'afuhu. Wannan hadisin yake cewa Abu Zarr ya je ya riƙe ƙofar ɗakin Ka'aba.
Eh.
Wannan yana nuna muhimmin saƙo ne yake so ya isar. Yana so ya jawo hankalin al'umman musulmi, kuma wannan yana nuna cewa al'umma sun taru a wannan, la aƙalla akwai mutane masu yawa in ba mu ce a lokacin aikin hajji ba ne. Yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, man arafani, wanda ya sanni, fa ana man arabtum, to ni ne dai wannan da kuka sani.
Hakan.
Wato ni ne wannan wanda manzan Allah ya ce yana daga cikin mutanen da sun fi kowa gaskiya. Ni ne wannan da manzan Allah ya ce abin da yake fitowa a bakin shi gaskiya ne. Ya ce wa man ankarani, wanda bai san ni ba, fa ana Abu Zar, ku sani ni ne wannan wanda manzan Allah ya ce yana da gaskiya a magana.
Wannan da manzon Allah ya gaya muku yana da gaskiya a magana, ku bari ya gaya muku gaskiya. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa misalin ahlul baiti ɗina kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne.
Haka ne. Wa alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Kamar yadda kuka san a lokacin Annabi Nuhu duk mutumin da bai hau jirgin Annabi Nuhu ba ya nutse a ruwa, ku sani duk mutumin da bai yi riko da ahlul baiti ba ya nutse a ruwa.
Subhanallah.
Yake cewa wanda ya hau jirgin ya tsira, wanda bai hau jirgin ba ya nutse a ruwa. Dan Allah dan Annabi wannan yana magana a sosu ne. Jirgin Annabi Nuhu soyayya aka ce a yi da shi ne, wanda ya soyayya da shi ya rabauta. Alhakim Annaishaburi yake cewa hadisin ingantacce ne akan sharaɗin da Muslim yake inganta hadisi.
Haka ne.
Zahabi ya ce akwai a cikin isnadin akwai Al-Mufaddal ibn Salih. Tirmizi ya ruwa, Tirmizi ne kawai ya naƙaici hadisi zuwa gare shi, ya naƙalci hadisin shi.
Eh.
Da'afuhu, ya ce malamai sun raunata shi, shi wannan wanda ya ruwaito.
Shi wannan rawi ne. Eh.
Saboda haka Hakimu ya ce hadisin ingantacce ne, amma Zahabi za mu iya cewa yana cewa wannan hadisin yana da
Rauni sabida shi.
saboda wannan Al-Mufaddal ɗin. Wannan magana ta zo ne a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, marubucin littafin Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim An-Naishaburi, bugun Darul Kutub Al-Almiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1990, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Ata. Littafin yana da juzi'i 4 ne, tare da littafin akwai ƙarin bayanan Zahabi a talhisi, juzi'i na 2 shafi na 373.
Haka.
Illa kawai wannan baya ta da abin da Alhakimu ya faɗi kamar yadda malamai suka yi bayani, saboda hadisin ba hanya ɗaya yake da shi ba.
To na'am.
Cewa Al-Mufaddal yana da rauni, amma mun faɗi za a iya injibari idan ya zama akwai wasu hanyoyi, hanyoyin hadisin za su iya tar da hanyoyi.
Eh. Haka ne.
Da a ce an ce shi Mufaddal ɗin maƙaryaci ne, yana ƙirƙirar hadisi da abin da ya kama da wannan.
Shi kaɗai ne
La, wannan hadisin ba hanya ɗaya ya zo ba, yana da hanyoyi masu yawa wanda ɗayan ɓangaren hanyoyin suna ƙarfafa ɗayan shi.
wanda babu Mufaddal a ciki.
Wannan yasa Alhakimu ya ce sahihun, ya inganta. A haska muna wannan ibaran, wannan malamin sunan yana cewa waja'a min ɗurƙin adida yaqwi ba'daha ba'dan, innama mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati nuhin man rakibaha naja, wa fi riwayati Muslim wa man takhallafa anha ghariqa, wa fi riwayatin halaka, wa innama mathalu ahli baiti fikum mathalu babi hatta fi bani Isra'ila man dakhalahu ghufira lahu, wa fi riwayatin ghufira lahu dhunub.
Masha Allah.
Wannan malamin ya ce hadisin safina yana da hanyoyi masu yawa, kuma ɗayan ɓangaren su yana ƙarfafa ɗayan ɓangaren, wanda yake nuna za mu iya dogaro da hadisin mu kafa hujja. Wani hadisi ne ɗayan ɓangaren shi yake ƙarfafa ɗaya? Ya ce shi ne abin sani, misali ko kuma ahalu baiti ɗina a cikin ku kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya hau shi ya tsira.
Eh. Tsira.
Wani abu ajibi, ya ce wa fi riwayatin Muslim wa man takhallafa anha gariqa. Ya ce Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin.
To. Eh.
Me Imamu Muslim ya ce? Sai ya ce wa man takhallafa anha gariqa, manzon Allah ya ce innama mathalu ahli baiti fikum kamathali safinatu nuhin man takhallafa anha gariqa. Ya ce haka ya zo a Sahihul Muslim da wannan sigar.
Da wata siga da.
Yanzu wannan hadisin akwai shi a Muslim? Yana ina? Me yasa babu shi? Wannan yake cewa wa fi riwayati Muslim, ko haska mana gashi nan da jan rubutu. Wa fi riwayati Muslim wa man takhallafa anha gariqa. Wannan malamin sunna ne. Yace a Muslim hadisin safina ya zo, Ya aka yi a musulun ɗinmu babu?
Sai a koma bincike.
Ba dan shi'a ba ne, walantana ce ƙarya yake yi ba. Malamin sunna ne.
A zamaninsa akwai a Musulmi, amma a wannan zamanin
Musulun ɗin da yake hannun shi akwai shi, amma yanzu a musulun ɗinmu babu. Yana ina? Mun yi magana ce mun tada zaune tsaye, malamu.
Subhanallah.
Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, halaka halaka ya zo, yake cewa kuma haƙiƙa ya ce ahlu baiti ɗina kamar babu hitta ce ta Bani Isra'ila, wanda ya shiga an gafarta mishi zunuban shi. An gafarta mishi. A wata ruwaya aka ce an gafarta mishi zunuban shi. Wannan wani malami ne?
Babu hidda shi ne wanda ya zo a Qur'ani ɗin nan.
Wani malami ne?
Qulu hittatun naghfir lakum khatayakum.
Manzon Allah yana misalta iyalan gidan shi da wannan ƙofa din. Ya ce a sawa'iqul muhriqa ala ahli radd wa dalal wa zandaqa, marubucin littafin Abul Abbas, shine dai wanda muka karanta maganar shi, juz'i na 2, shafi na 445 zuwa shafi na 446.
Haka.
Wala Allah Ibn Shahid, wani ya ce amma malaman sunna sun yi ƙarin bayani akan wannan hadisin ko ba su yi ba? Na farko, akwai malamai da dama da suka inganta wannan hadisi ɗin, illa kawai muna kawo shi ne a matsayin shaida, a matsayin ƙarfafa cewa manzan Allah ma in tamassaktum bihima da ya ce yana maganar abi ne, ba wai yana maganar soyayya ba.
Haka. Haka.
Ibara mai 2440 da 442 yake cewa inna mathala ahli baiti Fatima wa Ali wa banayhima wa banihima ahli al-adli wad diyana fikum mathalu safinati nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha halaka. Wajhu at-tashbih anna an-najata ثبتت لأهل السفينة من قوم نوح، فأثبت المصطفى صلى الله عليه وسلم لأمته بالتمسك بأهل بيته النجاة وجعلهم وصلة إليها، ومحصوله الحث على التعلق بحبهم وحبلهم وإعظامهم شكرا لنعمة مشرفهم والأخذ بهدي علمائهم، فمن أخذ بذلك نجا من ظلمات المخالفة وأدى شكر النعمة المترادفة، ومن تخلف عنه غرقا في بحار الكفران وطيار الطغيان فاستحق النيران.
Subhanallah.
Yake cewa inna mathala ahla baiti, misalin ahlu baiti na su wane ne? Alu Aqilu, alu Abbasu? Yace lala, Fatima da Ali da Alhassan da Husaini da 'ya'yansu. Amma waɗanne 'ya'ya manzan Allah yake nufi? Yace ahlul adli wad diyana, wato yana so ya ce malamai daga cikinsu. Wannan kaga ba magana ala Aqilu, alu Abbasu, alu Ja'faru ake balala, ana maganar Ali da Fatima da Alhassan da Husaini da 'ya'yansu. Ya ce fikum, a cikinku sun kamar jirgin yar Annabi Nuhu ne, wanda ya hauta ya tsira, wanda ya barta ya halaka.
Haka.
Ya ce me yasa manzon Allah ya kawo wannan, ya misalta su, ya kamanta su da jirgin Annabi Nuhu? Ya ce saboda haƙiƙa tsira ta tabbata ne kawai ga mutanen da suka hau wannan jirgin a mutanen Annabi Nuhu.
To.
Duk mutumin da bai hau wannan jirgin ba ya halaka.
Haka ne.
Ya ce fa athbatal Mustafa, saboda haka manzon Allah ya tabbatar la ummatihi, ga al'ummar shi, bitamassuki, kaga bai ce soyayya ba, wanda ya riko da iyalan gidan shi annajata kada'an ya tsira. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kada'an ya tsira.
Haka.
Waja'alahum, kuma ya sanya iyalan gidansu su suke isarwa zuwa ga rabo da shiriya. Kana so ka kai ya zuwa ga shiriya, ka riƙe Ali da 'ya'yan gidan shi. Wannan ba mu muka faɗi ba. Ya ce wa mahasuluhu, Takaitaccen bayani, manzon Allah yana kwaɗaitarwa ne a jibinci son su wa hablihim, da riko da igiyarsu, da girmama su saboda godiya, wal akhadhi, da riko da tafarkin malamai daga cikinsu.
Na'am. Haka.
Faman akhadha bidhalika, wanda ya riko da tafarkin malamai, ya karɓi aqidar shi daga Ahlul Baiti, da hukunce hukuncen shi daga Ahlul Baiti, akhlaq din shi da a taƙaice ya karɓi addinin shi daga Ahlul Baiti, ya tsira min zulumatil mukhalafa.
Da addininsu. Gaba ɗaya.
Wannan duk wannan harigido da abun nan ya tsira daga gare su.
Rikice-rikicen da muke
Wa'adda shukuran na'ima, wannan lokacin ya ba da, ya yi godiya ga ni'imar da aka yi mishi. Fanzuru kaifa takhalifuni, yaushe ne zaka ba da godiya ka je gaban manzan Allah, ka iya daga kai ka kalli manzan Allah lokacin da ka karɓi shi addinin ka a gurin Ahlul Baiti? Wa man takhallafa anhu, wanda yake karɓa addini daga Ahlul Baiti, gharika, ya ɓace fi biharil kufrani.
Subhanallah.
Ya ɓarance a cikin menene? Tekukkukan menene? Butulcewa da menene?
Da kafirci.
Wuce gona da iri. Ya ce fasta haƙƙan nirani, ya cancanci wuta ce na jahannama. Ba wai kawai ya cancanci Allah ya sa shi wuta ba, lala, wuta ce.
Inna lillahi wa inna To malam, muna godiya sosai.
Wannan malamin sunna ne.
Haka ne. Sai lokaci
Ina a haska muna sunan littafin shi, Faidul Qadir Al-Manawi, Darul Kutub Al-Almiyya, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1994 a shekarar Girgori, juzu'i na 4, shafi na 659.
Malam, muna godiya sosai insha Allah. Allah ya sa an fa'idanta kuma an gamsu masu kallon mu. Kusan anan ne lokaci mana halinsa. Mun dan shiga lokacin ku, za mu katse mu je hutu, sai mu dawo mu ji daga gare ku insha Allah. Mun gode, ku kasance tare da mu.
Ni kai maka saurare.
Me bankar maza daga ban ƙirji, Ali mai kare arnaku ji. Ali rana ce wacce ta yo garji, Mahadi ne zaye.